Bismillahirrahmanirrahim. Gurbin Ido. Babi na 47.
Abokan nishaɗi, kar ku manta da ajiye mana comments, liking da kuma sharing zuwa group-group ɗinku. Sannan kar ku manta da danna mana subscribe, domin ta haka ne za ku dinga kasancewa da dukkan shirye-shiryenmu.
Daidai sanda ya murɗe ƙofar ɗakin ya kuma turo cikin cikakkiyar natsuwa. Tashin farko ƙamshin turaren kanta ne ya daki hancin shi, saboda zafin hand dryer ɗin da ke kaɗo shi, ya kuma cakuɗe da ƙamshin turarenta da ya kama ɗakin suka buso saman fuskarsa. Wata ajiyar zuciya ce ta ƙwace masa ba tare da ya shirya wa hakan ba, bai kuma san dalilin faruwar hakan ba. Ajiyar zuciyar da ta wuce da idanuwansa suka lumshe na wasu gajerun sakanni, sannan ya buɗe su tarwai. Ba su sauka ko'ina ba sai santala-santalan ƙafafuwanta, da su ma suka fito ta ƙasan towel ɗin da take ɗaure da shi, wanda ya tsaya mata iyaka gwiwarta. Soma yawo ya yi da idanuwansa zuwa samanta, faffaɗan ƙugunta ya fito sosai ta cikin towel ɗin. Kallo ɗaya za ka masa ka san ɗaya daga cikin baiwar da Allah ya yi mata ne. Ci gaba ya yi da kallonta zuwa sama. Bayanta da ke ɗauke da farar fata mai sulɓi da ƙyalli ya bayyana muraran, da wasu daga cikin gashin kanta da suka kwanta luf a kansa. Cikin nauyin zuciya da kuma mutuwar jiki ya ɗaga ƙafafuwansa ya ci gaba da shigowa ɗakin, ba tare da Maimunatu ta san an shigo ba, don zuwa sannan ta tattaro sumar tata zuwa fuskarta, tana tajewa, bayan ta kashe hand dryer ɗin. Tana kuma ci gaba da rera karatunta da ƙaramar muryarta mai zaƙi da sanyi. Karon farko ya sake sakin ɓoyayyiyar ajiyar zuciya. Ƙira'arta sak irin ta Shahida, ƙira'ar malami guda suke bi. Sai ya maida ƙofar ya rufe, ya sake matsowa ciki sosai sannan ya yi sallama idanuwansa bisa kanta.
Sosai ta tsorata kamar yadda ta saba, kum ɗin hannunta ya silale a ƙasa, bugun zuciyarta kuma ya sauya, zuciyarta ta fara tantama. Shi ne ko muryarsa ke mata gizo? Don gusar da tantama sai ta waiwayo cike da fatan ya zaman ba shi ba ne. Ido huɗu suka yi da shi sanda yake kurɓa kununsa. Wannan tsoron da ke haifar da wani kyau cikin ƙwayar idanuwanta ya bayyana muraran. Haka nan yadda gashin kanta ya sauko ya ƙawata fuskarta ya kuma yi mata ado sosai. Ba tare da ta ƙara tunanin komai ba ta laluba hanyar toilet. Ta manta da cewa ƙofar toilet ɗin ya fi kusa da shi a kan inda take tsaye. A nutse ya dire kwaf ɗin a saman side drawer ɗin da ke gefensa. Idanuwansa a kanta yana jiran isowarta. Ɓoye hannayensa ya yi a ƙirji yana kallonta har zuwa sanda ta ƙaraso dab da shi da niyyar wucewa a ruɗe. Babu zato kuma babu tsammani, ta ji an riƙo dukka hannayenta gaba ɗaya. Sannan kuma ya ja ta zuwa cikin jikinsa ya rungume ta ta baya. Hannuwansa riƙe da dukka hannayenta biyu. Rungumar da ta sanya shi cikin nadama bayan ta samu kyakkyawan masauki cikin jikinsa. Gashin kanta ya musu rumfa gaba ɗaya shi da ita. Sahihin ƙamshin turaren da ke kanta da yake ji daga nesa, bayan ya shigo ɗakin a yanzu ya ji ainihinsa. Lallausar fatarta da ta gama mulke ta da wani body lotion mai wani irin sulɓi da ƙamshin rose, ta gogi jikinsa. Saura kaɗan ya yi missing numfashinsa ma gaba ɗaya. Dukka gaɓɓansa suka saki. Wani irin yanayi da bai taɓa zata ko kawowa zai ji sa daga kowace mace ba. Macen ma irin Maimunatu da yake jin zai iya haifar kamar ta lokaci ɗaya ya saukar ma kowane lungu da saƙo na sassan jikinsa. A jikinta ya dinga jin kamar jinin jikinta ke daskarewa saboda tsoro. Tun daga tafin ƙafarta zuwa hannayenta da ke cikin nasa, sun yi wani irin sanyi saboda tsoro da mamaki. Kasantuwarta a jikinsa sai take jin kamar cikin wani mafarki take. Ire-iren mafarkan da suka takura mata kwanakin baya, har ta dinga tsammanin tana da wata larura da ta shafi jinnu. Amma kuma, bayan sun karanta a fiƙihu cikin alamun balagar mace, Da suke nuna kaiwarta Munzali irin wannan mafarkin, sai hankalinta ya kwanta ta kuma fuskanci abin da ke faruwa da ita. Tsigar jikinta ce ta yi wani mugun zubawa, kanta kuma ya sara, sanda hannunsa ya shafi wuyanta a ƙoƙarinsa na tattara gashin nata gefe guda. Ba ta warware ba daga wannan ta ji ya juyo ta gaba ɗaya tana fuskantarsa cikin hanzari. Tashin hankali, ta faɗa ƙasan ranta. Ta fiddo idanuwanta dukka waje tana jin yacce towel ɗinta ya kunce daga ɗaurin da ta masa. Ya kuma fara warwarewa a hankali a hankali. Ta kuma yi imanin nan da wasu sakanni za ta iya kasancewa tsirara kenan. Ta ɓangaren shi, bai san me yake faruwa ba. Yadda ta zare idanuwan nata ya sake haifar masa da wani abu, ya kuma gasgata masa tsananin tsoronsa da take yi. Mai yasa kike jin tsoro, hmm? Am I a monster? Ya yi maganar yana kafe ta da ido. Da mugun hanzari ta girgiza kanta. Tun kafin ma ya kai aya cikin shagwaɓarta da ta zame mata jiki. Shagwaɓar da a baya idan Inna Furera ta dake ta ta fara ba ta haƙuri. Sai ta ce da ita ba tare da ta duba da cewa haka yanayinta yake ba tun usuli. Shegiya karuwa. Wannan irin ku ne idan kuka kama mazan jama'a a bariki, ba matarsa ba har uwarsa sai dai ta sallama muku shi. Ka yi haƙuri don Allah. Maganar ta fito da wata siririyar ƙwalla daga idanuwanta, saboda yadda ta ji towel ɗin na ci gaba da warware kansa. Idanuwansa ya lumshe kaɗan sannan ya sake buɗe su. Hawaye, hawaye. Ya tsani hawaye. Mai yasa kuka baya mata wuya? Shagwaɓa kamar 'yar fari ko auta? Ya yi ƙiyasin hakan a ransa ba tare da ya san ita ɗin ba ce. No, dole ki nunan abin da yake ba ki tsoro a jikina. Kai ta shiga gyaɗawa, babu komai. Ƙarya kike yi kuma ban yarda ba, ya faɗa yana tsuke fuska, tare da ci gaba da kallonta. Allah, wayyo Allah, dadata. Ta faɗi kukanta yana ƙaruwa, tana kuma neman durƙushewa a wajen, saboda jin ya fara saɓule mata. Dubansa ya kai ga jikinta sai a sannan shi ma ya karanci me ke faruwa. Wani mugun shock ya ji sanda idanuwansa suka kai kan saman rabin dukiyar Fulaninta da suka fara fitowa. Ba tare da tunani na biyu ba ya sakar mata hannuwanta da gaggawa. Ya kuma juya mata baya, sannan a hankali ya nufi inda ya aje kwaf ɗinsa. Ya ɗauka yana ficewa daga ɗakin ba tare da ya jira komai ba. Bai samu Baba Tabawa a falo ba, sai ya fice kawai daga sassan. Ya kuma wuce parking lot, inda ya samu direbansa yana jiransa. Bai jira shi ya buɗe masa ƙofar ba ya buɗe ya shiga sannan ya ba shi umarnin tafiya. Sosai ya yi relaxing a bayan motar bayan ya kulle idanuwansa yana sauraron yacce bugun zuciyarsa ya sauya, cike da mamakin faruwar hakan a gare shi. Fuskarta da gifta duhun idanuwansa, sanda take kukan. Wanne irin tsoronsa take haka? Idan ta bayyana hakan gaban mutane akwai wanda zai yarda da shi kan ba wani mummunan abu yake aikata mata ba? Buɗe idanuwan nasa ya a natse yana duban hanya. A hankali ƙamshin jikinta yake tashi ta gaban suit ɗinsa da hannayensa. Sai ya ja ɗan ƙaramin tsaki yana ji a ransa. He is totally wrong. Ta jima a duƙe a wajen tana sharar ƙwalla. Don ba ta san ma ya fita a ɗakin ba sai da ta ji shirin ya yi yawa. A hankali ta ɗaga kanta ta tabbatar baya ɗakin. Sannan ta ja jikinta daga wajen tana riƙe da tawul ɗin nata gam. Kamar wacce aka ce za a ƙwace wa shi. Saman gadonta ta nufa ta zauna amma sai zaman ya gagare ta. Wani irin mutuwar jiki take ji da kasala gaba ɗaya kamar an samu abu an buge mata gaɓɓanta. Gefe ɗaya kuma zuciyarta kwata-kwata babu daɗi. Musamman idan ta tuna a yau ɗin wani namiji ya ganta a rabin tsirara. Sai wasu sabbin ƙwallar su sake zirto mata. Sai dai ta saka hannu ta shafe su. Ta kwashe awanni masu yawa a haka. Ita ba mai lafiya ba, ita ba mara lafiya ba. Bata tashi ta shirya ba, haka nan bata fita a bedroom ɗin nata ba. Abu ɗaya ne ya tsaya mata a rai yake ta mata yawo.
Duk juyin da za ta yi, sai abin da ya farun ya wulga mata a idanuwanta. Haka nan duk motsawar da za ta yi, sai mayataccen ƙamshin da ya bar mata ya kaɗa har ƙwaƙwalwarta. Tamkar a yanzun ne yake tsaye a cikin ɗakin. Idanuwanta ta lumshe tana shaƙar ƙamshin har cikin ƙwaƙwalwarta. Yana silalewa a hankali zuwa zuciyarta. Sai ya tuna mata da hankacif ɗinsa da ke wajenta. The same ƙamshin da yake jiki kenan. Duk da yadda zuciyarta ke ta ƙyamatar ƙamshin, amma ta kasa daina shaƙarsa. Daga ƙarshe bayan ta gama shafa awanninta haka ta janyo mataccen jikinta ta sauko daga gadon. Ta nufi toilet ta sake wanka. Wai ko za ta samu ta raba fatarta da mayen ƙamshin da ke ƙara mata kasala. Ko da ta fito ma tsayuwa ta gaban madubi. Tana duban yadda fuskarta ta yi ja saboda kukan da ta yi. Ta sauke idanuwanta saman ƙirjinta tana tuna a yadda ya ganta. Sai ta ɗan zama towel ɗin tana iya daidai yacce ya kubce mata a ɗazun. Dukka idanuwanta ta ƙwalalo waje. In dai towel ɗin ya kai haka saukowa, tabbas ya ga fiye da rabin jikinta. Wasu ƙwalla masu zafi suka sauko mata. Amma kuma sai ta yi hanzarin goge su. Sanda ta ji muryar Baba ta Bawa tana nokin ƙofar gami da tambayar ta lafiya ta ji ta shiru. Ta fito ta karya kada abincin ya huce. Ga ni nan fitowa Baba, ta amsa mata. Sannan ta ja lotion ɗinta da hanzari tana sake sabon shafa. Cikin doguwar rigar wani matiriyal mara nauyi ta shirya. Gyara sumarta ta yi ta haɗe ta waje ɗaya. Sannan ta yafa ɗankwalin kayan. Har ta yi gaba ta dawo, ta ɗauki wayarta sannan ta fito. A zaune a falo ta samu Baba ta Bawa. Ɗaga kanta ta yi da niyyar cewa wani abu sai suka haɗa ido da Maimunatu. Ta ɗan zuba mata idanu kaɗan saboda yadda fuskarta take nuna ta yi kuka. Kamar za ta ce wani abu sai ta fasa. Saboda ta tuna ɗazun. Shi ma ta ga fitarsa daga ɗakin da wani mugun hanzari. Hakan ya sa ta ji bai kamata ta ce komai ba. Don tsakanin miji da mata sai Allah. Fatanta kawai Ubangiji ya sa ba wani abu mara daɗi ba ne ba ya je ya faru a tsakaninsu. Kuma Allah ya kawo daidaito tsakaninsu nan kusa. Kaɗan ta zuba abin da Baba ta Bawan ta dafa ta fara tsakura. Sai dai kaɗan ta ci ta tashi. Saboda tana jin cikinta gaba ɗaya ya cushe, kamar babu wani sauran space na zuba abinci. Da ta dawo saman kujera ma kwanciya ta yi. Yau ko hirar da sukan yi da Baba ta Bawan jifa-jifa ta dinga yin ta. Tana ankare da ita, lokaci-lokaci sai ta yi kamar ta tafi tunani. Sai kuma ta sauke ajiyar zuciya ta ci gaba da abin da take yi. Kafin azahar, jiki da zuciyarta ya yi laushi ƙwarai. Sanda ta shiga sallar azahar, mamakin kanta ta dinga yi. Me yasa abin da ya faru a ɗazu ya tsaya mata a rai? Ta kuma kasa mantawa. Me yasa har yanzu take jin ta kamar rungume take a cikin jikinsa? Me yasa ƙamshinsa da kamanninsa suka kasa ɓace mata? Me yasa take hango idanuwan nan take jin su da nauyi? Sai ta sake wata irin ajiyar zuciya mai nauyi. Tana taɓa baki kamar yaron da ke shirin sakin kuka. Kafin daga bisani ta yi ƙoƙarin daidaita yanayinta, ta wuce banɗaki don ta ɗauro alwala. Iska mai zafi ya furzar daga bakinsa yana cire guda daga cikin suit ɗinsa ta sama. Ya kuma saƙale ta a suit hanger da ke cikin ofis ɗin. Sannan ya yi taku biyu ya isa rukunin kujeru masu taushi da ke gefe guda a cikin ofis ɗinsa, wanda aka tsara wajen tamkar ba cikin ofis ɗin yake ba. Opposite Jabir da ke bin sa da kallo ya zauna ba tare da ya ɗaga kai ya dube shi ba, duk da kuwa ya san shi yake kallo sarai. Ya ɗaga ƙafar shi ya zame ƙayataccen takalmin da ke ƙafarsa, ya yi wurgi gefe da shi, ya rage sai socks kawai a ƙafar tashi. Wai anya kuwa ka san me da me ka faɗa wajen meeting ɗin nan? Abin da ka dinga faɗi bai yi making sense ba. Lafiyar ka ƙalau kuwa yau? Ya masa tambayar sanda Ja'afar ɗin ke tuttula wa cikinsa ruwan sanyi. Cike da fatan abin da yake ji ya tsirga masa. Bai amsa masa ba sai da ya ƙarar da ruwan da ke cikin gorar tas ya wurgi da ita ita ma.
Sannan ya sauke idanuwansa cikin na Jabir. Abin da ya sanya Jabir ɗin karantarsa ya kuma sauke ɓoyayyen murmushi. Na sani, ya amsa masa kai tsaye. I don't think so, shi ma ya maida masa da amsa. Janye idanuwansa ya yi daga kan Jabir ɗin yana lumshe su. Sannan ya buɗe su. Kamar zai ce wani abu sai ya fasa. Ya miƙe a hankali yana rola hannun rigarsa zuwa sama don ya samu damar yin alwala. Ya taka sannu a hankali zuwa ƙofar toilet ɗin nasa. Ya tura ta ya shige. Madaidaicin toilet ne amma ya tsaru matuƙa. Hakan ya ba shi damar lashe kuɗaɗe masu yawa, saboda abubuwan da aka zuba masa masu tsada da kyau, sannan kuma sabbin design. Babban madubi ne daga wani side daban da zai baka damar ganin kanka sosai. A gabansa ya tsaya yana kallon kansa yana kuma murza sumarsa da hannunsa. Ta ƙasan zuciyarsa yake magana da kansa da kansa. He really made a mistake. Ya manta waye shi. Mai ya kai shi kusanta kansa da wata mace? To wai hakan ma yana nufin akwai improvement kenan daga depression ɗin da zuciya da ruhinsa ya faɗa? Tunda har gashi zuciyarsa da gangar jikinsa sun fara neman wani abu daban, wanda a baya ko tunaninsa babu a ransa. Hannayensa ya tara a ƙasan famfo ya cika su da ruwa ya watsa wa fuskarsa. Ya sauke ajiyar zuciya yana ƙara ma kanshi ƙwarin gwiwa daga can zuciyarsa. Yana jin zuwa anjima kaɗan zai manta komai, komai zai wuce. Da wannan ya samu ya ɗaura alwalarsa ya fito. Ya samu Jabir tsaye dab da rigarsa yana duba takardun da suka gabatar ma juna wajen taron. Kai ya ɗaga ya dube shi. Ina ka samo wannan turaren ne? Amma na san kamar na mata ne wannan turaren. Kamar Maiti ta taɓa ban cigiyarsa na kasa samunsa. Rasa amsar da zai ba shi ya yi. Ya ce masa a jikin ƙaramar yarinya Maimunatu ya same shi? Ko ya ce masa rungume ta ya ƙamshin ya taɓa shi?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Hajiya Mira wanda kuka fi sani da abokiyar nishaɗi. Ina masu buƙatar maganin gyaran nono sadida. Ina masu buƙatar maganin gyaran hips. Ina masu buƙatar maganin rage tumbi ko kuma ƙiba. Ina masu buƙatar maganin nankarwa sadida. Ina masu buƙatar ingantaccen maganin sanyi. Ina masu buƙatar maganin gyaran gashi. Ina masu buƙatar turare na ɗaki, na kaya, na jiki. Ina masu buƙatar mayuka da sabulai na gyaran jiki wanda ba na bleaching ba, wanda za su fito maka da ainihin kalarka. A ɓangaren maza ma, muna da ingantaccen maganin maza. Ina mazan da basir ko kuma sanyi yake damunsu, har yake ja musu matsala da iyalansu, ba sa samun damar gamsar da iyalansu. Muna da ingantaccen maganin sanyi da na basir. Ina matan da rama ta yi musu yawa suke buƙatar ƙara ƙiba, muna da maganin ƙiba sadida. Ina matan da suke fama da ciwon mara musamman a lokacin al'ada. Ina matan da suke fama da ciwon mara ko da ba lokacin al'ada ba. Ina macen da take fama da buɗewar gaba wanda kin yi na matsin, kin yi na matsin har kin gaji, da zarar kin sadu da mijinki sai ya ƙara buɗewa. To muna da ingantaccen magani na matsi. Ina matan da suke fama da bushewar gaba wato rashin ni'ima. Muna da magungunan ni'ima sadidan. Muna da sirri na zaurawa da ‘yan matan da suke buƙatar samun mazajen aure. Ina ‘yan matan da tsautsayi ya faɗa musu ta hanyar yi musu fyaɗe, suke kuma buƙatar su dawo da martabarsu, wato budurcinsu. Muna da magani mai suna sabon budurci. Sannan a ɓangaren mallakoki ma, muna da mallakoki iri daban-daban, kamar su shu'umar mallaka, hatsabibiyar mallaka, mulkin mallaka, hatsabibin ruwa, tsimin lahaula, taƙadiriyar mallaka, mallakar gado, mallakar ƙarin kunama, baƙar mallaka. Muna da magunguna ingantattu wanda ba za su lissafu ba. Idan kin san kina fama da ɗaya daga cikin matsalolin da na lissafo, kar ki ƙasa a gwiwa wajen tuntuɓar kamfanin Mirabi Herbs kayan mata.
Sannan muna iya aika magungunanmu ko'ina a faɗin duniya. Sannan magungunanmu ba a samun su a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samun maganina. Ga mutanen Najeriya za su iya kiran wannan nombar ko su same mu akan WhatsApp 070 68 55 80 96, wato 07068558096, ko kuma 08142800199. Ga mutanen Saudiyya, Amerika, Germany, US da sauran ƙasashen da ba Najeriya ba, za su iya tuntuɓar wannan nombar 080 61 95 95 92, wato 08061959592